La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Za mu ɗora karatu a cikin Suratul Nisa, aya ta 104. Yau Juma'a, 8 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, wanda Sayyidi Ibn Maulana, wanda Sayyidi Ibn Maulana a Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ja baki, Sheikh Tijjani Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai fassara kan wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, yadda kuka ji mai gabatarwa ya gabatar, Shehu ya ce a riƙe masa. Alhamdulillah, yana cikin ƙoshin lafiya, mun gode wa Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma dai ya ce a riƙe masa. Kuma alhamdulillah da ana ganin an yi sallar Juma'a da shi, ya dai ba da umarni ne cewa a riƙe masa. Alhamdulillah, Allah ya saka shi da alheri. Duk irin gata ya mana don mu yi karatu, amma kuma ga yadda abin ya zama. Allah ya saka wa su mun ba cikin musu tsaya sun yi karatun, Allah ya saka musu da alheri. Amma dai Allah ya saka shi da alheri, ya tsaya mana gata duk gata don mu yi karatu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya faranta masa ransa, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ja mana kwanan sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A Shehu ya tsaya jiya wajen da ake magana akan cewa Allah ya ce fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'antum faqimus sala inna salata kana kitaban mawquta. Wato ana cikin maganan salatul khawfi, wanda Shehu ya yi bayanin cewa salatul khawfi da salatul kasri tare a kawo su. To amma salatul khawfin sai ta zama kasru, sai ta zama an baɗi ta dama, ba khawfin ma za a yi kasru in tafiya ta kama. To shi ne aka yi bayanin cewa ga yadda za a yi salatul khawfin, yadda shi mana bayani, Allah ya saka shi da alheri. Shi ne Allah ya kawo cewa to in an gama sallah fa akwai wani abun da shi bai da lokaci, zikirin Allah kenan. Fa za ka daitu salata faskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Cewa a yi ta zikirin Allah, a yi ta zikirin Allah, a yi ta zikirin Allah. Shi zikirin Allah bai da lokaci. In sallah an sa mata lokaci, zakka yana da ka'ida, Azumi yana da lokaci komai, amma shi zikirin Allah ko yaushe Allah ya ce a yi ta yin sa, a yi ta yin sa. Malamai suka ce ma musamman a wajen yaƙi, wato zikirin Allah yana taimakawa, yana ƙarfafan zuciya wajen jin ƙarfi wajen jihadin ya ƙone tsoro. Shi yasa a kawo maganan bayan an gama sallah kuma a shiga zikirin Allah, ana yaƙin ana zikirin Allah, ana yaƙin ana zikirin Allah, ana samun ƙarfi wajen ƙarfi na Allah wajen jihadi wanda zai sa a samu nasara. Bai zama da bakin musala, Allah ya ce amma idan an samu aka samu nutsuwa, wato ya zama ba tsoron, to a yi sallan yadda Allah ya ce a yi ta. Inna saka bilka kitaban maqutan, haka Allah ya riga ya fara da sallah, ya ba da ta abu ne wanda take da lokacinta, lokacinta ake yin ta. Malamai suka ce ya kamata a ce ne mawqutatan, amma sai aka ce mawqutan saboda an ce kitaban, sai aka ce mawqutan kuma. To nan shine malamai suke cewa lokacin da aka yi maganar shi sallan salatul khawfin, an yi maganar yadda za a yi ta. To wannan ma sai an kai yana kwanci za a iya yi. To idan kuma wato har yaƙi ya rikice ba, to nan ma sai aka ce farijalan aw rukbanan, ana tafi ana yaƙin Allah sallallahu akbar, ana sallah Allahu akbar, duk dai an ba da wannan daman. To amma dai an samu zaman lafiya, an kai ko da a yi sallan yadda Allah ya ce a yi ta, haka za a yi ta kan lokutan da Allah ya sa mata. Malamai suna cewa hatta lokutan sallan ma da Allah ya sa, wato shi ma kadai wato lokuta ne wanda suke da muhimmanci wajen ɗan adam. Shehu mu kullum na wannan bayani yana cewa lokacin da bacci ya fi daɗi ba kamar lokacin kusan asuban nan, to sai a ce maka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah na kira, Allah na kira. To wato ka nuna Allahu akbar shine ka bar baccin ka amsa kiran Allah, ka yadda Allahu akbar din kenan. Sannan kuma in an ji an fara harkoki, an shiga kasuwa, ana hada-hada, ana cikin tsakiyar hada-hada, sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, azahar ta yi. Nan ma ka zubar ka dawo ka yadda Allahu akbar, ka bar abin da ka dawo ka yadda Allahu akbar, ka zo ka yi sallah azahar ɗinka, Allahu akbar, Allahu akbar din kenan. Lokacin da kuma an gama aiki, an gama komai, za a dawo a huta la'asar, nan ma sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, a zo nan ma a yi sallar la'asar. Haka lokacin da zai canja kuma sallar mangariba, wato rana ta faɗi, mala'iku za su karɓi aiki, nan ma sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, a so a karɓi aiki saboda na a sake a sa ya zama sun zo sun karɓi aiki muna sallah, kuma sun dawo sun karɓi aiki muna sallah. In na safe sun zo lokacin ana sallah, maga wasu duk dai lokacin sallah muke ake canjin aiki. Shi kuma yake cewa sallan isha'i kuma wato za a yi ban kwana ne, a ji a kwanta, to a yi ban kwana da wanda ba a ban kwana da shi nan Allah, a zo a yi sallan isha'i. To shi yasa shi ma lokutan da Allah ya sa lokutan sallan ma lokuta ce muhimmai, wato lokutoci muhimmai. Shi yasa ma malamai suke cewa daga an yi sallah in ka roki Allah, Allah zai karɓa, don lokacin ijaba ne Allah ya sa lokacin sallan ma. Ina zaga ta kwalita mawqutan. To sai a koma kan maganar yaƙin, wala tahinu fi ibtigha'il qawm. Ya ku mu'minai, duk wanda yake jin wannan magana ta Allah, wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kar ku yi ragonta, kar ku yi rauni wajen neman wayannan kafirai. A nan malamai suna cewa daga shi Qur'ani yana bin junansa ne ko ina ana tafiya tare. Wai da yake a can an yi maganan allazina tajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh, wato lokacin da aka yi yanda shi wani bayani, Allah ya kara shi lafiya, Allah ya kara wani kwanansa, ya wani bayani a nan yana cewa da aka yi yaƙin Uhudu, to an samu da farko an yi nasara, an yi nasara, an yi nasara. To amma akwai wanda manzon Allah ya ajiye su rumatu su tsaya kan wannan dutsen, su kar su yi komai, su tsaya a wajen, shine yaƙin su. To amma su ga ɗiban ganima, suka to mun zo yaƙi ne kuma mun zo kallo, a'a nan fa annabi ya tsaye da mu. Suka gide, suka yi sulale, suka shiga. Abin da ya faru ya faru, don ba taɓa yaƙin da ba aka sha wahala ta ɓangaren musulmai kamar yaƙin Uhud. Saboda manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam sai da ya jini sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam. Ba taɓa yaƙin da ya taɓa Karaukan musulmai kamar yaƙin Uhud ba. Don a wannan yaƙin ne ma sai da shaitan ya sa aka yi ihu wa annabin da kansa ma ya yi shahada sallallahu alaihi wasallam. To shine bayan an gama yaƙin, su kafirai suna ganin kamar sun ci nasara. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, shine jagoran yaƙin ɓangaren kafirai. To bai musulunta ba lokacin, sai yake cewa a'a, to yanzu ga wani ihu an ce wai Muhammadu ya yi shahada, maganan gata da daɗi amma ban yadda ba, in ji Abu Sufyan. Sai ya samu inda manzon Allah ake tare, manzon Allah da kansa na inda na faɗa malamai suke faɗa, shi da kansa ya ji ciwo sallallahu alaihi wasallam. An zo an kewaye shi ana sa masa magani sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abu Sufyan ya zo ya tsaya, sai ya ce a fil Muhammadan, a cikin taron akwai Muhammadu? Sai annabi ya ce fala tujibuhu, kar ku amsa masa. Ya ce a fi Ibn Abi Quhafa, a cikin taron akwai Ibn Abi Quhafa? Annabi ya ce fala tujibuhu, kar ku amsa masa. Sai ya ce a cikin taron Ibn al-Khattab akwai Ibn al-Khattab ciki? Kan manzon Allah ya ce kar ku amsa masa, Umaru ya ce eh, duk wanda ka kira su nan suna nan da ransu, ba za su bar irin wannan rayuwa ba sai Allah ya kama ka ya kunyata ka. To sai ya ce ibn Hubal, annabi ya ce ku bashi amsa. Me za ku ce? Allahu ala wa ajal, wai ku yau mun ci nasara akan ku, yau kun ku daga ku girmama dodo. Ya ce annabi ya ce ku ce masa Allahu ala wa ajal, Allah shine maɗaukaki, shine yafi girma subhanahu wataala. Ya ce a harbu sijal, ka wai yaƙi ɗan jan guga ne, kun kashe mana Badar, yawa mun rama mun kashe muku. Annabi ya ce ku bashi amsa. Ya ce mu za mu ce? Ku ce qatlakum finnari qatlana fil janna. Ku wanda muka kashe naku mun tura su wuta ne, ku kuma namu suna aljanna, kun rage musu hanya ne, sun ji aljanna sun huta a su. To sai ya ce alkawari baɗi Badar, mu sake haɗu a Badar baɗi da ku a Badar. To kafin nan sai har sun kama hanyar ta ba mu ƙara su mu juyo mana, mu juyo, mu juyo kafin a je Badar ɗin baɗin, wasu su ƙarasa. Sai manzon Allah kawai labarin fa cewa mutanen nan sun juyo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi mu bi su, ku tashi mu bi su. To suka yi kukan cewa suna ganin cikin miyakun nan ya tsaya su tafi yaƙi. Shine sai Allah ya ce fala tahinu bi ibtigha'il qawmi, kar ku yi rauni, kuna ganin kamar kuna cikin miyaku, an ce ku je ku bi mutanen nan, ku ji raunin tafiya, kar ku ji wannan, ku tashi ku je. Shi yasa can Allah ya musu da suka yi abun da Allah ya nema, suka je suka yi kuma aka yi nasara da suka gudu. Shine Allah yake musu a can baya cikin su imana, Allah yake musu jinjina. Allah ya jami'u sun ba da masa Allah inda shi ya kanta wannan Allah ya saka shi da alheri. To shine nan ana maganar lokacin da aka ce su fita wajen neman aje a haɗu mutanen ne. Allah ya ce inda kunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kuna kukan cewa kun ji zafin yaƙi, an muku miya, kuna cikin miya, ku kun ji kuna jin raɗaɗin miki, an kashe muku, kuna jin raɗaɗin kisan da aka muku yan uwanku, su ma haka, su ma musu irin wannan. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, sai dai bambanci ku wa tarjawna min Allah ma la yarjuna. Ku kuna da wani wato ƙauna daga Allah wanda Allah zai muku, cewa zai ba ku nasara, zai taimake ku, zai ku wato kullum yadda Shehu mu yake gaya mana, mu ɓangaren mu musulmai in an je an kara yaƙi, duk abin da ya faru riba ne, ba faɗuwa, ba faɗuwa. In dai an je an kara da musulmai da kafirai, su ɓangaren musulmai ba faɗuwa. Allah yana cewa a cikin nan gaba cikin Tobati, Allah zai ga mana cewa kullun kula tarabbasuna bina illa idal husnayn, cewa ai kullum mu abin da kuke tsammani zai sami mu ɗayan biyu ne, ko dai mu yi nasara akan ku ne mu samu ganima, ko kuma ku yi nasara akan mu da kan mu yi nasara ku kashe mu mu tafi aljanna. Duk husna duk abu ne mai kyau. Amma ku kuma duk abin da muke tsammani sami ku duk marasa kyau ne, ko dai mu kashe ku ne mu ɗebi ganima, ko kuna ganin kamar kun yi nasara ba zai hana ku mutu ba, ku je jahannama, Allah ya kiyaye mu. To wannan shine kenan nan Allah yake ta inda kuma ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta wata jami Allah ma la yarjun.
Wa kana Allahu aliman hakima. Shi Allah subhanahu wataala aliman masani ne, da sanin sa yake yin komai subhanahu wataala, kuma hakiman goni ne, cikin gonin sa ne yayi wannan irin hukunce hukunce da ya bayar, gonin da ya sa ya subhanahu wataala. Saboda haka kai na kai kawai kai wanda ka ji ka bi shine ribar ka subhanahu wataala.
إنا أنزلنا إليك الكتاب لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Allah. Inna an da kuma zalika Allah wal khasima. Wannan ayoyi kuma sun sauka ne akan wani munafiki, amma kafin wannan ayoyi su sauka ana ganin sa kamar musulmin kirki ne, ana je shi Umatu ya saci silke na wani makwabcinsa. To da ya saci silken, to Allah ya sa a cikin silken, Allah ya sa yana cikin wani gari ne. Da aka da ɗauki silken sai zama garin na tsiyaya, na tsiyaya, na tsiyaya. To sai ya je ya ba da ajiya garin a silken hannun wani Bayahude, ya ba shi ajiya. To da mai neman silken sai ya tashi neman silke, sai ya bi garin da yake diga sai gidan Bayahude. Da aka je aka samu Bayahude, aka ce masa silke na ya aka yi ta, shi mutu ne ka masa ajiya. Sai aka je aka kyaɗo mota, mota ya rantse sam sam shari'a yake so ya mini, ya ce ne sata, ni ban yi sata ba, shi dai ya je sato ba ni ba. To gashi ga abu na hannunsa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙali ne sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa su zo gabansa haka zai karɓe su yanda suka zo masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi a lokacin yana matsayin yana kujeran alƙalanci ne, da haka yanda suka zo masa da shaidu haka zai ba da hukunci, ya bar abu sauran abubuwa ko wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa yake faɗa wani hadisi ya ce ni fa nakan yi shari'a ne, in aka mini shari'a zai yiwu wanda yake da haƙƙin wanda ake wanda mai haƙƙin wanda yake so ya zalunce ya fi shi baki, ya fi shi iya magana, in zo in yanke in ɗauki haƙƙin da ba nasa ba in ba wanda ba mai haƙƙin ba. To shi fa wanda zan ba wannan nake gargaɗi ya sani duk abin da na yanko na bashi wutan jahannama ne ya ɗauko na bashi, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya bai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ma da aka kawo shari'an nan gabansa, a Rumatu ba wanda ya ga lokacin da ya ɗauki silke, amma alaman ɗaukan silke garin da aka bi, shi kuma inda ya fada gidan wannan Bayahude. Saboda haka a gaban alƙalin kan waye ɓarawo kenan? Bayahude wanda aka samu kaya a hannunsa ga karina ta kai gidansa. Shi kuma ya ce a'a ga wanda ya bashi ajiya. Shi kuma wanda ya ba da ajiyan ya rantse da Allah cewa ƙarya ne, bai ba da ajiya ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tunanin musulmin kirki zai rantse da Allah akan ƙarya ba. Saboda haka sai zai ɗauki hukunci kenan. Kuma shi wannan umatun ya ji ya jawo danginsa munafikai yan uwansa, su ma Allah zo su naya masa wajen manzon Allah, ga wani bai hude nan yana sai bata masa suna, ya bata rigo suna, Allah zo su kare shi. Suka yi mitin kamar da daddare haka, za ka Allah ya ce yubayyituna, wato sun zauna sun yi wani shawara akan ya za su zo su bata wancan bayahudin a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama wai shi domin shi ne mai gaskiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amfani da waɗannan qara'in sai ya nemi ya ce bayahudin lallai shi ne kenan ya ɗauki wannan silke. To Allah subhanahu wata'ala maza maza sai suka da wannan ayoyi suna ga manzon Allah a'a Bayahude kan lafiya, shi wannan domin shi ne ya ɗauki, shi ya sashi sulken nan gaba. To nan duka dai ana mana wa'azi ne cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wannan hukuncin yana matsayin alkali ne. Da haka in kasancewa ka kai alkali ya kai ka ko ka kai ƙarya wajen alkali, ka je ka fi wanda mai gaskiya ka fi shi baki ka ƙwace masa gaskiyansa, To ka sani fa ko an baka haƙƙin nasa, Allah fa shi kan fa yana gani kuma zai bi masa kadinsa, don mutum ƙarshensa bai yi kyau ba. Don da ayoyin suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira bai Yahudi ya ce gaskiyanka ba kai ne ka ɗauki silke ba, mutu ne mai silke. Aka faɗa aka mayar mai silke silkensa, sai aka yanke hannun shi mutu tunda ya yi sata. Sai ya gudu ya tafi Makka ya ridda, ya je can sai zama babban farawo a Makka ma zama sata yake yi, sata yake kai ƙarshen ajiyarsa ma sata ne. Da ya je wani gida sauro babba mai babban gini yana so shiga ya sata, sai ya huda kasan soron, yana so ya shiga ta kasa ya shiga ya sata, sai sauro ya faɗo a kasa sai ya mutu. To haka nan an yi mai wa'azi, an yi mai ji wa'azi kenan cewa ko fa ka zo ka haɗa baki da alƙali an baka haƙƙin mai haƙƙi, to ka mai da hankali, shi fa Allah kam yana gani subhanahu wata'ala, shi kam ba abin da yake ɓuya masa. Shi yasa gaba ayoyin za su mana bayani. Inna za kitabil haqqi ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu ka sauka da wannan littafi bil haqqi da gaskiya, litako bainan nasi, don ke hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abinda Allah ya sanar da kai ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nan malamai suke cewa manzon Allah yana da dama ijtihadi kenan ko bai da dama, tunda ayin so tunda ta ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai suka ce a'a, yana da dama ya yi ijtihadi, amma malamai muhaqqiquna suka tabbatar cewa a'a, ba shi daman ijtihadin ma girmamawa ne daga Allah. Duk abun da ya riga ya yanke Allah ma ya karɓa ya mai da shi ne hukuncin ko ijtihadin yayi sallallahu alaihi wasallam. Don da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman shawaran sahabbai, ya za a yi da kamammu. Abubakar ya kawo shawara, Umaru ya kawo shawara, sai ya zama yawanci an kawo shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi jin ta Abubakar. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan ta Sayyidina Abubakar, amma shi ko Sayyidina Umar daga baya shi ma sai Allah ya zo ya goyi bayan Sayyidina Umar. Amma daga baya don Allah ya nuna cewa wannan dai an yi ne don a samu mafita, amma gaba ɗaya duk abin da manzon Allah ya yi shi ne hukunci har wajen Allah. Don akwai wani wanda aka kama a surukin manzon Allah ne, yana wani irin manzon Allah, aka zo aka ce masa to ya kawo fasan da ake nema, kuɗin da ake so. Sai ya ce shi bai da kuɗi, ba zai iya biya ba, bai da abin da zai biya da shi. Sai ya ɗauko hankici, ya ce sai da wannan hankicin ba na matana, in za a iya karɓansa a kansa a yafe mini. Annabi da ya kira ta ayya ayya ayya, ita ma ba nata ba ce, ita ba nata ba ne, na Khadija uwarta ce, ayya ayya, ya kuka gani ya tsari da shi kenan akan wannan aka ci an sallame shi. Ka kina shi Allah ya baro manzon Allah ne, girma ne Allah ya bashi wannan ko ijtihadin yayi, tunda Allah ya riga ya ce wa ma yantiqu anil hawa in wa to daga duk abin da na zama shine hukunci har wajen Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Da aka ga fatu Makkata, wani bawan Allah mai rubuta wahayin manzon Allah ne, da aka zo wata kadiya da yake muna yi da sauri afwan, aka zo wata sai ya ridda ta Makka. Da aka zo fatu Makka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko an same shi ya ci kokoi da zanin Ka'aba, in an same shi a sare shi. Da aka yi gari shi kuma sai ya lallaba ya zo sai na Usmanu, ya ce Usmanu, dama akwai zumunta tsakaninsu, ya ce Usmanu, kamun arziki ka kai ni wajen mai gida in tuba. Sai ya ce kasan sai masa da sauƙin rai, ya ce zo mu je. Ya ɗauke shi ya kai gaban manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, wani ne ya zo tuba. Manzon Allah sai ya yi haka. Ya Rasulullahi, wani ne ya zo tuba? Annabi ya sake yin haka. Ya Rasulullahi, wani ne ya zo tuba? Sai ya ce bismillah. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wani nan ne fa da kace ko an same shi ya ci kukure da zanin Ka'aba a sare shi, shi ne aka karɓe shi haka da sauƙi? Ya ce ba na ba ku dama ba, Ba na yaka ba, dawo ya ɗauki mun kan nasa mana, ba na zai dawo ya ɗauki mun kansa mana. Wace ya zo ta ai da ko nuni sai a mana ta ai mu annabawa ba ma zunde. Inda maganan take a nan, da lokacin da manzon Allah ya hakan nan an sa da kansa, an sa da kafiri, don manzon Allah bai karɓe shi ba lokacin. Amma daga haɗa hannun shi kenan Allah ya karɓi tun manzon Allah, Allah ma ya karɓe shi kenan. Allah ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyarsa, Allah ya kara masa masoyayyarsa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko ijtihadin da ake cewa in yayin ma girma ne Allah ya bashi, in yayin ma Allah ya mai da ijtihadin nasa ma wahayi sallallahu alaihi wasallam. Wala takun lil kha'inina khasima. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ka zamanto me ba wato ka taimaka wajen ka taimaka wa wa'insu wato masu ha'inci, ka taimaka sa musu wajen wato in an ce kasiman abokin fada ko abokin jayayya, to ya zama ya taimaki ɓangaren wa'annan munafikai tunda lokacin bai gane su ba sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kan gashi Allah yana gaya masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah yake cewa la tukul kha'ina kasima. Ya Rasulullahi, kar ka zama wajen taimakawa, daman ba halinka ba ne sallallahu alaihi wasallam, wajen taimakawa maha'inta ka zama kana bayan kana goyon bayan, ba halinka ba ne ya Rasulullahi, barka ya Rasulullahi.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Wastaghfirullah inna Allaha kana ghafurar rahima. Ya Rasulullah, ka ji fa manzon Allah da bai taɓa yin sabo ba. Yanda ka san dan adam ba zai ci kashi ba, dan adam ba zai ci bai shafi tsari ba inda da hankalinsa, to haka sabo yake wajen manzon Allah. Warinsa suke ji su masu isma, ba za su iya yi ba ko kusa da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ga shi shi da kansa Allah ya ce wastaghfirullah, shi ma ya nemi gafaran Allah. To ina kuma ga waninsa wanda bai da wannan irin isma? Ashe kenan dole kenan mu duk wajen istighfari, kullum mu yi ta istighfari, mu yi ta istighfari, mu yi ta istighfari, musamman fa irin wannan zamani da muke ciki. Wannan zamani bai da magani ba istighfari. Istighfari ne kawai magani wannan zamani. Saboda haka gashi dai Allah yana mana umarni mu yi ne wastaghfirullah, a nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Gashi nan manzon Allah da kansa yanda shi kullum yake gaya mana, shi fa manzon Allah in an ta istighfari ba maganar zunubi ba ne, don istighfari ba maganin zunubi kadai yake yi ba. Akwai abubuwa daban-daban wanda istighfari yake ba da su a Qur'ani, sun fi 20 Qur'ani ya faɗa. Abu wannan istighfari na ba da shi, wannan ma abu sun fi 20 Qur'ani ya kawo shi. Shugaban su soyayyar Allah, inna Allah yuhibbut tawwabin. To ka san ko ai ba wanda Allah yake so ka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ashe yake zai zo cikin masu tuban nan, saboda shi ma shine shugaban wanda Allah yake so sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kana gafurar rahima, haka Allah yake bai gushe ba subhanahu wataala, gafuran mai yawan gafara ne, rahiman mai yawan jinkai ne subhanahu wataala. Allah ya mana gafara, Allah ya jika mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Fala tujadil an alladhina yakhtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan nasima. To dai har yanzu dai kan wancan maganar da su mutum ne dai Allah yake ci gaba da bayani. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin wannan shi wannan domatun musulmi ne, a lokacin ba bayyana munafircinsa ba. Shi ko wancan Bayahude ne, da ake nan Bayahude yana so ya musulmi sharri. Ai kaga manzon Allah kenan aikinsa ne ya tsaya shi kuma ya kiyaye ɓangarensa musulminsa, tunda Bayude shine kayyar shine ya ɗauka. Shi kuma yanzu kamar yana so ya tsora wannan musulmi ne. Ashe manzo sallan shi aikinsa yana lokacin ya tsaya don kiyaye wannan musulmi. To shine Allah yake nuna wa manzon Allah wannan ba irin musulmin kan ba ne.
Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan asiman. Ba irin kayan ka ba ne ya Rasulullah shi wannan. Wa ta da yaktara wasu karke jayayya wa'annan wanda suke yaktarun anfusahum, suna ha'intan kansu ya Rasulullah. Domin shi inna Allah, sai shi Allah, la yuhibbu man kana khawwanan asiman. Allah shi baya son wanda yake mai yawan ha'inci, mai yawan sabon Allah. Allah baya son sa irin su mutum nan.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Yastaghfiruna minan nas wala yastaghfiruna min Allah wa anzur ba'da wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Yastaghfuna minan nasi, so su wa'annan wai suna koyewa kar mutane su gane cewa su masu ha'inci ne. Yastaghfuna minan nasi, suna tsoron mutane kar su gani. To ai ba mutane ya kamata su ji tsoro ba, mutane suna da wuta ne, suna da aljanna ne, ba su da shi. Da yake gani duk abin da kake yi yana ganin kan nan, shi ya kamata a ji tsoro, ya kamata a ɓuya kar a yi abin da baya so subhanahu wata'ala. Shehu Ibrahim Abdullahi, yadda Shehu mu kullum yake gaya mana, Shehu yana ce mana, Shehu yana cewa da mutum zai mai da Allah kamar mai anguwan anguwansu, da kowa ya zama waliyin Allah. Da kowa zai mai da Allah kamar mai anguwan anguwansu, da kowa ya zama waliyin Allah. Don in kana tare mai anguwanku, mai anguwanku da Allah, wanda yake tare da mai anguwansu zai yi sata, zai sha giya, zai nemi mata, zai yi tsokana, wai don karan mai anguwa ya mashe da haka ko? To inda ya mai da Allah da kullum ya tare da kai, ka mai da shi haka, da duk abin da Allah baya so ba za ka yi mai kenan, ka san waliyin Allah kenan kai. Shi ne Allah yake cewa nan wa su fi min Allah, a ba sa koye, ba sa koya, suna jin ba sa koyewa cewa za su koye, tunda suna koyewa kar mutane su gani, da Allah ya kamata su koyewa, amma ba sa iya koyewa, shi Allah subhanahu wataala shi ba ya koye masa. Wala yasafuna min Allah wa ma'ahum, shi Allah ga ma'ahum ya tare da su, iz yubayyituna ma la yarda min alqawli, hatta lokacin da suke mitin da daddaren nan suna cewa ya za mu shirya ne, me za mu je mu gaya wa manzon Allah ne kam mu yadda da mutumin nan a wajensa. Duk wannan mitin da suka yi duka Allah na tare da su a lokacin ma. Ashe da Allah ya kamata su ji tsoro su faɗi gaskiya, su nemi gafara mana, Allah mai gafara ne. Wa kana Allah bima ya'maluna muhitan. Shi Allah subhanahu wataala yayi hada duk abin da suke aikatawa. Shi Allah subhanahu wataala yayi hada da komai, kullu ma dakka wa jalla, Allah ya san subhanahu wataala.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Ha da alaihim wakila. To an dawo su mutanen shi Dubatun, wanda suka taimake shi, wanda suka taya masa, wai cewa dai sai an barra'a shi cewa ba shi ne ya yi satan wannan silke ba. Allah yana cewa ha antum jatu al filayatu dunya, ga kunan dai yanzu kun zo kun yi ja, kun ƙoƙari, kuna ƙoƙari, kuna jayayya, kuna kare su. Jadal adu, kuna ƙoƙari, kuna jayayya, kuna kare su fil hayatid dunya, duk wanda ku a nan duniya ne. To wai an koma lahira kam, lokacin da yake lokacin Allah da aka yi a gabansa ya sani, ya sa an rubuta, ya zama shaida. In an je gaban Allah kuma wane ne zai iya zuwa ya tsaya ya ja don ya kare su ne? Amman ya kunu alaihim wakilan, wane ne zai zama musu wakili a lahira a gaban Allah kuma? In kun iya musu duniya, ai ba za ku iya musu lahira ba. To duk dai wannan mu ake wa'azi, ka sani cewa shi Allah subhanahu wata'ala Kai da kake ji Qur'ani ba da kai ake yi, Qur'ani yana maka wa'azi ne, ka dubi halayenka, ka dubi abubuwan ka gyara, ka sani cewa ba shi Allah nan komai baya buya masa ba da wata ala. Shehu mu yake wata kissa, wata baiwar Allah ta kai wani matsayi cikin walittaka na muraqaba, sai wani ya neme ta da lalata. Ta ce bismillah, ni nawa mai sauƙi ne, amma ka kai ni inda ba wanda zai gamu. Sai a yi. Sai ya je ya samu ɗakuna, aka shiga a rufe, a shiga a rufe, aka je can ƙololo ƙarshe. Jibi bismillah an zo. Ta ce lallai ka rufe, saura ƙofa biyu baka rufe ba. Ƙofa ɗaya ba na so a yi in san kana yi in maka shaidan cewa kai fasiki ne, kuma ba na so a yi ka sani ni in sani ana yi da ni don kar ka mun shaidan cewa ni fasika ne, kuma Allah na ganin mu, sai ka rufe kan Allah ya gan mu kuma zai yiwu. To haka ake so bawan Allah ya zama kullum muraqaba da Allah subhanahu wataala. Ka zama cewa kamar Allah bai da kowa a bayi sai kai kadai yake dubawa, kai kawai Allah ya gaji ka gaba da kai kawai yake duba me kake yi. To sai ka zama kana yi kanka fada, kana yi kanka wa'azi, kana gyarawa. Balle ma mu a wannan sassan Allah ya mana baiwa, ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi rahama. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. To shi da ake an yi maganar sabon Allah a nan, su wanda suka sabi Allah nan cewa wa man ya'mal su'an, duk wanda yayi wani aiki mara kyau, nan malamai sa fassara shi wato duk mutum abinda mutum zai yi ya yi itida'i ya kai kan waninsa, wato laifi ne amma bai tsaya kansa ba, zai shiga haƙƙin waninsa, to sai aka kiyaye su a nan. Ayyazin nafsahu, ko kuma a yayi wani zunubin da shi kansa kawai ya shafa, shi kansa ya cuta kawai bai shafi wani ba. Duk dai wayannan zunuban dukansu inda za a koma wajen Allah, sun mai yastaghfirullah, ya nemi gafaran Allah, ya ji Allah gafuran rahiman, zai samu Allah ai shi mai gafara ne, mai yawan gafara, mai yawan jin kai ne. Allah yana cewa ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Shi Allah me ya dame shi wai sai muku azaba? Ai shi Allah abin da yake so kawai ka yadda kai cewa kai bawa ne, ka saba masa to ka tuba, je kana ba na fi ga bawa na. Wannan ba samu annabi Muhammadu muka samu wannan sallallahu alaihi wasallam. A al'ummatan da suka wuce, zamanin Yahudawa, in mutum ya yi aiki mara kyau sai dai a rubuta a ƙofar gidansa a ce mai gidan nan ya yi aiki iri kaza wanda Allah baya so, ga abun da zai yi sannan Allah ya masa gafara. In ba abun ya yi ba, ba za a masa gafaran ba. Kai in ta kama sai ya kashe kansa, sai dai ya kashe kan nasa. Ai Allah ya wa kisan banu Isra'ila da suka bauta dan maraki, Allah ya ce faqtulu anfusakum, kuma hakan suka sannan aka musu gafara. Amma mu zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa wani ma ka saba wa Allah ma sabo ne. Ka gaya wa wani ka saba wa Allah ma sabo ne. Tsakaninka da Allah kawai ka ce Allah na tuba, shikenan, je ka na gafara bawa na subhanahu wataala. Kuma sannan bayan ka ya yafe zunubin yayi ta kara maka girma, kana istighfar yana kara maka girma subhanahu wataala. Shine Allah yake gaya mana nan cewa yana kwaɗaitar da mu rahamarsa da gafaransa, wanda ya zalunci kansa ko yayi wani aiki na mara kyau wanda har ya kai ga irin wannan wanda mutum nan yayi, ya jefi wani bawan Allah da sata, kaga nan itidai ba kansa kadai ba, ya faɗa hakkin wani, ya ci zarafin wani. To ko wannan zunubin ne ko wanda ya shafi kansa shi kaɗan ne, in dai mutum ya tuba Allah zai samu Allah mai gafara mai jin kai ne. Allah ya mana gafara ya jin kan mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Man yaksib Wa kana Allahu aliman hakima. Ga kuma wannan, faman yaksib isman, duk fa wanda yayi wani aiki mara kyau, kar ka yi tsammanin kai da baka yi ba zai shafe ka. A fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, aikin da ya mara kyau ya kan kansa ne, kai ba ruwanka. Ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani irin wannan cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa bi zalika adhaful imani. Haka ga ma hada ma'ana. Can za su ce in ga abu mara kyau ana yi, in za ka iya hanawa ka hana da hannu. Shehu mu a nan yana cewa wannan kamar sai hukuma da jama'anta ko kuma mai gida a gidansa. A nan kan wuce nan muna godiya mai girma gwamna na wannan jiha, irin kulawa da yake da jama'arsa, irin kulawa da yake yi da jama'arsa na baya so su ga sun shiga wani wahala. To amma irin shawarwari da shi suke bayarwa a dinga duba su, musamman kan maganar sallar juma'an nan. Shehu ya ba da shawara cewa mutum 12 sun isa adadin yin juma'a. To maimakon a fito a ce gaba ɗaya an hana juma'a, don juma'a ta fi zamantowa farilla akan kamsu salawati, ta fi muhimmanci ta juma'a akan kamsu salawati. To da maimakon wannan sai a ba da wata ƙa'ida da za a rinka bi na tsarin lafiya, a samu ko mutum 12 ne ko haka dai a samu da an yi juma'a. Kuma ba dole ne sai an je masallaci a juma'a ba, a masallatan anguwa ma ana yin juma'a cikinsu. Sai a ba da ko mutum 12, a ba da ƙa'ida ai wannan, sai a yi wannan don a rage wa al'umma abin da suke ciki. Saboda jama'an musulmai suna ta murnan cewa wannan watan ya zo za mu samu juma'a biyar a cikinsa. Ana ta farin cikin wannan. Da kuma sai abin Allah ya kawo da haka, Allah ya yi bala'in gaba ɗaya, abin da ya kawo duk ya kawo tsaye da abubuwan Allah ya yi su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin addu'o'in da shehun namu yake, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yaksib innama yaksibu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakiman. Cewa shi Allah subhanahu wataala masani ne, da haka ya san wane ne ya aikata laifin, shi Allah zai kama. Kuma hakiman goni ne cikin dukkan hikimomin da yake kawo, hukunce-hukunce da yake kawo, wannan gwaninta ya kawo su haka, yana yi ne don mu subhanahu wata'ala. Sallan ka ba za ta amfani Allah ba, cewa Allah ya ce ka bar kaza don ka bar ba zai amfani Allah ba. A'a, maslahan ka ne, kai ne Allah ya duba hakan ne zai amfane ka, yasa ya dora maka dole kai. Kai ne yake dubawa maslahan ka ne. Shine kullum shehu mu yake cewa ai idan mai mota ya kero mota, ya ɗo motan da littafi, in ana so motan da zauna lafiya, to irin abun da aka rubuta yadda za a amfani da littafin nan haka za a bi don a zauna lafiya. Tunda Allah shi ya halicce mu, shi yasa ya aiko manzon Allah sallallahu da Qur'ani don ya mana bayanin me za mu yi mu samu rayuwa mai daɗi duniya da lahira. Misali yanzu in mai mota ya kawo ce nan a sa ruwa, kace a'a fetur zan sa a wajen. Da ya ce nan a sa fetur, ta a'a ruwa zan sa a wajen, ya fi arha, fetur ya yi tsada. Ko kuma bakin maka ta a'a ni injin kwai ni giris zan sa a wajen, za ta yi amfani? Ba za ta yi amfani ba. Ashe dole sai an bi ka'idan wanda ya kera ta zauna lafiya. To tunda Allah ne ya yi mu, sai mu koma wajen Allah kenan, shi ne ya san masalih namu. Sai mu saurara me zai gaya mana wanda zai amfani mu duniya ba za mu sai mu biyan da Allah ya ce. In ga abu ya rikice to an saba wa Allah ne. Allah ya kiyaye mu. Amma idan wani suka yi na Usman, duk wanda ya yi wani aiki ko kuskure ko wani aiki na mara kyau da gangan, wato ya aiki kadiyatan wani aiki mara kyau na kuskure ko isman wani aiki mara kyau da gangan, Surma yarmi bihi bari'an, sannan ya tsangwami wani wanda yake bari'i da wannan aiki mara kyau ce shi yayi, to wannan fa fagadi ta malakutan, wannan ya ɗauki wata ƙarya babba, wa isman, da wani zunubi babba, mubinan, a bayyane. Saboda haka ya kiyaye kenan, ya san me ya ɗauka, ya sani fa Allah kan me yasa kanyan yana gani, kuma shi Allah zai kama, ba wanda ya ɗora wa shi yayi ba. Allah kan ya san wa yayi ai. Walaula fadlullahi.
ولولا ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su wayannan wanda suka taso suka zo suka kewaye dan uwansu nan suna da rantse, suna so su barra'an da shi ta ba shi satan nan ba. Wa rahmatullahi alayka ya rasulullahi, ba don falan Allah da ya maka ba, ga Qur'ani yana saukar maka ba, wa rahmatu, da rahamarsa yayi ga daman ya mai kai masumi ne, subhanahu wataala Allah mai da shi manzon Allah masumi. Rahammat qadirun aydullu, da waɗannan mutane sun yi ƙoƙarin wai su ɓadda cewa kai musu shari'an yadda suke so, ba yadda yake a gaskiya da adalci a wajen Allah ba. Ko da yake na yi bayanin tun farko yadda abu ya zo gaban manzon Allah kam hakan yake, Allah ne ya san abin da yake koyan, Allah ya tona asiri. To shi manzon Allah, Allah yana bar masa yayi wannan ne saboda wanda zai zo a bayansa, in shi manzon Allah na da garanti Allah zai gaya masa, to wani alƙali shi kuma in ya zo na ya zai yi kenan? Tunda shi manzon Allah, Allah zai gaya masa gaskiya kamar haka. To in wani alƙali wanda baya magana da Allah, to ya zai yi kenan? Ko da yake su ma dai malamai suna cewa Allah yana masa wani ilhama. In alƙali ya nemi yin gaskiya, to sai Allah ya bashi wata ilhaman gano gaskiya, in dai sa gaskiyan zai nema. Kullum shi wani ba mu hikaya wawayensu wani bawa babba mai jiki sosai suka yi tafiya da mai gidansa kuma ma da aka je garin da ba san su ba, sai bawan ya juye ya ce shi ne mai gidan, kuma wani shi ne bawansa. To ba wanda ya san su balle ba da shaida, sai gaban alkali. Aka je gaban alkali ba shaida, ya gayya zai yi? Alkali ya ce to mu je a samu wata danga, wato a shinge wanda ake da ciyawa, amma na ciki ba a ganin na waje. Sai ya ce duk su zuro hannunsu ta cikin shingen. Da aka zuro hannu, sai ya ce kai zo ka yanke mu hannun bawan nan. Shi bai ga mai zuwa ba. An je da kaza, ka san ba sai ya ja hannunsa, tun da an ce a yanke hannun shi ya san shi bawa ne. Sai ya ji oh, kaga sai ga aga ta shine bawa, shine bawan kenan, ya tsorata ka a yanke hannunsa. To Allah na masu irin wannan da yawa. Ana ba da hikayen wani bawan Allah ya zo tafiya aikin hajji ta Misra, nan ma ya ba da ajiyar kuɗinsa wajen wani akan in ya dawo ya same su. Da ya dawo shi ma sai ya samu, ya zo ya ce me kace kuɗi? Wani kuɗi kuma? Ni ya taɓa ganin ka wanda yau, ni ba taɓa ganin ka wanda yau. Ta kuɗi na kace kana shaida ta ni da kai mun kai kawai. Ya ce to shi kenan. Sai ya je ya ga wa alƙali, alƙali kana da shaida? Ce ban da shaida. Eh to ka je ka ce masa in bai baka kuɗinka ba za ka kai shi ƙara wajen alƙali wani.
Kafin nan sai alƙali ya kira mutum, ya ce kai ne wane? Eh. Dan anguwa kaza? Eh. Me dan wane? Eh. Kai, ana ba mu labarin adalcinka a garin nan, an ce kai adali ne, mutumin kirki, har ma yanzu an kawo wata dukiya mai yawa ta marayu, muna neman wanda zai kula da ita, sai aka ba mu sunanka, to ka je sai mun neme ka. Sai aka sallame shi. Sai wanda ya je same shi, ya ce to ni tun da ni abun nan ban da shaida a kai, tun da dai yanzu kan ba za a yi ba, ni yanzu na gani sai dai kai kotu ba wajen alƙali ne. Sai ya faɗi alƙali ne, sai ba shi wajen kuɗin nan, ce wai kan kuɗin naka nawa ne? Ce ga kayanka. Shi kenan sai ya ji shiru ba kira shi ba kuma. A shi dama hikima na ƙa'idin yau to irin wannan in dai an sa neman gaskiya Allah ya ba da hukunci. Amma shi manzon Allah ya kai irin wannan ya sanna ne, wato kamar ya sunnanta cewa tunda shi yana magana da Allah, misali yana zaune sai a zo a ce masa an ga wata Ramadana da safe ma gari ya waye an ga wata, ya ce amma da kai musulmi ne, ce yi to kai zo kai ko a kame baki an ga wata. Shi ko Allah zai iya gaya masa gobe Ramadan ba, Allah zai gaya masa Allah gobe Ramadan ko ba zai iya gaya masa ba? Zai iya gaya masa ya Rasulullah gobe Ramadan ta da wato bayan ya bar irin wannan rayuwa ya za a yi? To sai ya yi irin wannan don ya sannanta mutane a zauna lafiya sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah sai ya kawo wa'azin gama gari, duk mai ji da ya ji, kai wa kanka kiyamu lalle ka gyara, kai ka gyara wa kanka. Shi musulunci bai da yan sanda. Gwamnati ta in ta yi doka sai ta sa yan sanda su yi mata. In an gama sa sai a keta doka a wuce ko? In nan sanda ya kawo daga sai a keta doka a wuce ko? In ka zo ka samu wajen traffic light, in ka gaba yau ba sai ka tsallaka ka wuce saboda ba komai. To shi Allah kai ya mai da kai ɗan sandan kanka. Kai kanka ka sani Allah na ganin ka, to karki abin da Allah baya so, ka hana kanka abin da Allah baya so. Ramuna mai ayyudu wa ma dalla musom ai wayannan wa ma yadullu musom su ne su ba da kansu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi hadin, shi shiryayye ne mai shiryarwa sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya rantse ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya rantse ya ce wa innaka ala siratin mustaqim sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi da kansa ya gode wa Allah ya ce lallai shi shiryayye ne sallallahu alaihi wasallam. Qul inna salati wa nusuki wa ma la shakka wa nusuki qul inna hadani rabbi ila siratin mustaqim sallallahu alaihi wasallam. To da haka shi bata kusa da wajen manzon Allah ma, a'a sai dai su su ɓadda kansu ba. Ma da Allah ma durruka min shay, ko ba su tudu da ko da kai da komai ba ya rasulullahi. Wa an zalika wal hikmata, haka da ya rasulullah Allah ya sauka maka da wannan littafi Qur'ani kenan, wal hikmata da hukunce hukunce da suke ciki da sunnonin ka ya rasulullahi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai wani abun da baka sani ba ya rasulullahi. Wa kana fadlullahi alayka aziman, kai Allah subhanahu wataala mai girman falala ne akan kai ya rasulullahi. Annabi Muhammad kenan. Wato Allah ya girmama shi, ya girmama shi, ya girmama shi, ya girman da ba ta girma wani ai ta kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, komai nasa daban ne sallallahu alaihi wasallam. Nan malamin ishara suke cewa a nan wannan ayan tana nuna cewa shi manzon Allah fa duk abun da ake sani ilimi in dai ba na Allah ba ne wanda yake banci Allah, Allah ya sanar da Muhammad wannan. Duk abin da ya ce malam takun ta'alam, duk abin da ka sani ba, wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ai duk abin da halitta ya za ta iya sani manzon Allah ya sani, sai dai wani lokaci ya kan bai sani ba don a rayu. Wata ran an je yaƙi, ana tafiya sai ya ce ana tafiya wajen yaƙin ne sai raƙumin sa ya bata, sai na cewa a ji a masa raƙumi, a ne masa raƙuminsa, a ne masa raƙuminsa. Sai munafikai suna zuni, a kaji ba wai annabin Allah kuma amma kuna cewa raƙuminsa, to na fa inda yake mana. Sai wani ya kawo ƙara ya ce suka ce an faɗa ba, annabi ya ce kun faɗa, kuma raƙumin nawa na waje kaza wani abu ne ya riƙe shi a jihar kuma kayana. Ashe yakan kawar da kai kaman bai sani ba don a samu a rayu sallallahu alaihi wasallam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman. Ya rasulullahi lalle fallan Allah, fallan Allah ga falala falala mai girma ya rasulullahi. Duk abin da ka sani na girma ba wanda Allah bai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wato abun gwadawa lokacin da za a gwada shi da wani ma shi bai da abokin gwaji. Akwai kuma inda yake falalansa, girmansa, ba wanda ya isa ma ya zo wajen. In kace shi halitta ne, halitta ne, amma cikin halittan babu kamansa. In kace shi dan adam ne, dan adam ne, amma cikin adam babu kamansa. In kace shi musulmi ne, musulmi ne, cikin musulmi babu kamansa. In kace mumini ne, mumini ne, amma cikin mumini babu kamansa. In kace annabi ne, annabi ne, cikin annaba babu kamansa. In kace mursali ne, mursali ne, amma cikin mursalai babu kamansa. In kace ulul azmi rusuli ne, eh, yana cikin su, a cikin su babu kamansa. To amma akwai inda yake ba wanda ya isa ya zo kusa da wajen ma balle a gudanar shi. Annabi Muhammad miqdarin azmi kenan. Lokacin da ya je ya wuce Jibril a Sidratul Muntaha, Rabba ya ɗauke shi ya ce tun ya ja sama kana ma ya kunu har na je inda ba kowa ba komai daga ni sai Allah. To a nan kam babu wani abokin gwadawa wala gwada Annabi Muhammadu kenan. Allah ya kara mana soyayyarsa, Allah ya kara wa sun masoyansa, Allah ya saka wa shehu mu da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara da mana kwanan sa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ji daga wajen mu in yayi daidai daga wannan wajen shehin ne, Allah ya saka masa alheri. Wanda ya kuskure ko shi ne namu, muna fata Allah ya mana gafara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa shehu namu da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara da mana kwanan sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Maulana Sheikh, akwai tambaya guda biyu, zan dunkule su waje ɗaya.
Na fata tambaya kamar in shi ya zo ta yi shi tambaya ba mu amsa mubaraka.
To, muna maraba wa jami'an jami'ar Tafawa Balewa a ƙarƙashin rijistara, sun zo ziyarar shehi kuma sun zo da abin shan ruwa, Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kare imani, Allah ya kare son manzon Allah, son masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna tunatar da jana'iza da za a yi bayan an yi addu'a insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.
أيها الذين.